Gode ma Allah, muna gode ma Allah ya kawo mu wannan rana da muke ciki ta wannan shekara ta 2024. Al'ummar jihar Zamfara, ina yi maku barka da wannan lokaci da muke ciki, da al'ummar duniya baki ɗaya. ‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da Sokoto, na saki faifan bidiyo, wasu su fito su ce gaskiya ne, wasu su fito su ce ƙarya ne. Su ‘yan TikTok sun gama suna ta zage-zage zage-zage, to su sani hanyar shiga wuta ba hanya ɗaya ba ce ta halbe mutane ake shiga wuta. Duk wani malami da wani ɗan TikTok ya sani, kai da ka je ka zagi wanda bai yi ma komi ba, to yana da haƙƙi gare ka. Saboda haka nake kira gare su, su tsaya su binciki abun da muke ciki, adda mahimmanci abun da ni faɗi, ko su je su zagi mutane, su yi zage-zage, su ce Bello Turji ya yi kaza, ya yi kaza, shine da mahimmanci. Ni tambayar da za ni muku al'ummar TikTok. Ni fito ni ce na kashe Dullu, kuma na ce a binciki Kabiru Maniya yana ga gwamnati. Wa ya ba bindigogin da yake tare da su daba? Ai Awwalun Daudawa da ya ba da bindigogi duk duniya ta gane su, kuma kowa ya gane su. To shine tambayan mu, ku yi tambaya, kai mai hankali ka fahimta. Tambayar da muke yi, wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Kabiru Maniya ya ba da bindigogin da a hannun shi? Ko wacce gwamnati ce ta yi sulhu da Bashari Maniya ya ba da bindigogin shi? Mu shine tambayan mu. Kun fahimta ko? Wanda adda hankali sai ya fahimci da tambayan mu take. Ba wai mun ce Matawalle ba shine ya ɗarme masu gindi. Amma abin da mun ka faɗa, mun kashe Dullu da tsinin bindiga, amma mun ce an kai su gidan gwamnati. Kuma muna da tabbacin ba su ba da makamansu ba. Kuma sun ce sun ba da makamai. Kai sai mai hankali ka tsaya ka fahimta, shin sun ba da makamman? To shi ɗan mai gari makamman wane yake tare da su daji? Mun ce yana bayan ruwan Maradu yana kai hari, kuma yana tare da bindigogin Bashari, kuma haka muka faɗa. Kuma kai da a Shinkafi sai a ba da dama a yi bincike ainihi shin ɗan mai garin akwai shi, ƙanin Bashari uwa ɗaya uba ɗaya ko ko baya. In an ka bincika akwai shi, to me gardama wannan abun? Kuma a tambaya yana ina zaune. Shi Shehu da muke magana a kan shi, ƙanin Malam Umar ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shin sai a tambaya yana Sokoton zaune koko yana nan cikin yankin Sokoto inga nicce yana nan tare da bindigun? Kai mai hankali sai ka fahimta. Yaron da muka ce an kashe ƙanin Buhari uwa ɗaya uba ɗaya, a tambaya cikin Sokoto ba a kashe shi ba, shine tambaya mai mahimmanci. Sannan Kabiru da ake magana, a tambaya Ali wanda ke dajin Tangaza, ke kai wannan ƙauyukan yana kai hari, shin Ali to yaron wane? A yi tambaya, shin ba yaron ne na Kabiru ba? Shi ne tambaya mai ma'ana. Sai a dawo a yi tambaya Shinkafi da Zurmi da Nigai da Isa, waɗannan mutane akwai su a haka ɗin an kai koko a'a? Sai a ce muna kai gwamnatin Zamfara lokacin da Kabiru ya gudu muka yaƙe shi nan don su hana Shinkafi ɗin ta zauna lahiya. Sai a fito a yi magana a ce lalle lalle Kabiru ya ba da bindigun shi. Kaga hujjar da Turji ya ba da ba ita bace. Kaga yayi ƙarya kenan ko? To ku fahimta ku mutane, ku bar zama jahilai dukan ku. Kowane ba sai an zo an faɗa mai wadda kai mai daɗi ba. Mu abun da mun ka faɗi gaskiya ne, kuma ba sheri ba ne, kuma ba ƙazahi ba ne. Kuma mun ce mu na kashe Dullu, kuma duk wani ɗan Shinkafi ya hito ya ce in bai san dabar Dullu ba. Duk wani ɗan jihar Zamfara wanda a Shinkafi ya hito ya ce bai san Dullu ba. Mu mun ce mun kashe shi, na ɗauki bindiga 30, to sauran wa an ka ba su? Kuma na kawo ga bidiyon Kabiru na raɓe da bidiyo na yana halbe wannan bindigogin, wa an ka ba su? Ni ban ɗauke su ba. Kuma gwamnati ta sani ban ɗauke su ba, kuma na tabbatar ma mutane ban ɗauka ba. Kuma na ce AK ni ɗauka, samfarin AK ƙwara 30. Kuma duk duniya ta san da Kabiru da Dange. Yanzu Dange yana dajin Bagega, kaga ga wancan bidiyo ban faɗi Dange ba. Yana dajin Bagega, wa ke kai hari yankin yammacin Anka? Yana dajin Bagega. To me yasa ake tsaya ana wani ƙarairayi? Sai a yi bincike, shin mutanen da Turji ya faɗi ƴan uwansu ne ko ba ƴan uwansu ba ne? Suna gari ko ko suna daji? Ni na ce ƙanin Kabiru ga ɗan mai gari, ƙanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi a daji tare da bindigogi. Kuma abin in yayi ya kai hari, kuma Bashari yake tura ma kuɗi cikin Sokoto. Kuma ni na ce ƙanin Malam Umar yana daji Shehu cikin dajin Senu da bindigogi, kuma sai a yi bincike haka ɗin ne. Ƙanin Buhari da nace an kama, Cikin Sokoto, sai a yi bincike an kama shi ɗin. Eh, na ce an kashe ƙanin Buhari nan ba a yi sati 3 ba cikin Sokoto. Sai a yi bincike, haka ɗin ne an kai ko ba haka ba. Sai a tambayi Ali da nake magana Tangaza, yaron Kabiru, a tambaya bindigogin nawa ne, na Kabiru ne ko nashi. Sannan Kabiru yana da bindigogi dajin Gwalli. A yi bincike akwai su ko ba su. Ba shi bane ku tsaya kuna tacce tacce Bello Turji ya ce kaza, ya ce amimi. To ni ban ce Matawalle ɓarawo ba ne, kuma ban ce Matawalle ana kai mai kuɗi, amma na ce mu mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati, kuma ya ba su wurin zama, kuma bai anshi bindigoginsu, kuma dabobinsu kuma suna daji, kuma har gobe dabobin na daji, kuma na tabbata suna daji. Kuma duk wani wanda a wannan yankunan Isa da Shinkafi da Zurmi, waɗanda na shahi yankin Dole da Moriki, su fito su ce wanga bidiyon ƙarya ce, su ɗan mai gari ba su san su ba, kuma su ce wa sun ka ba bindigogi duk wanda a wanga yankunan. Mu abun da mun ka ce an ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, an kai su gidan gwamnati, kuma in sun ka kashe mutane inga suka so su te su ce Bello Turji ya kashe su, shikenan gwamnati ta ɗauki Turji ne ya kashe mutane. Kuma mun tabbatar da ga magana, kuma a fito a tambaya in Turji bai kashe, in ba a yi haka ɗin ba, kuma in ba mu kashe Dollon ba, sai a tambaya ba mu kashe shi ba, kuma in mun kashe shi sai a tambaya mun kashe shi. Kaga shine gaskiyar magana. Amma wai tacce tacce ye ye ye, to ba shi ni zoyi ba ni. Ku ku ta can ku ta kareren ku, kuna zage zagen ku, ku ce Turji ya mi ya mi. To ni tsakanina da Allah ne faɗi gaskiya abin waɗanda ke kashe mutane. Inda kashe mutane wata muhimmanci gare, shekara ta guda yanzu Shinkafi ban halbe kowa ba, ban sace kowa ba. Da yake tunda mun ka fatattaki shinka 'yan ma'aniya sun ka bar wurin nan, dan Shinkafi ya hito ya ce an ƙara tara titin Shinkafi zuwa Ƙaura. Koko ba mu da bindigogin tare shi? Koko yanzu ana ganin tunda mu mun yi kirarin mu ba barayi ba ne, mun yi kirarin mu ba muke kashe mutane ba, wannan wurin su Dullu su Bashari ka kashe su, kuma mun kore su da wurin ya zanna laya. In ana ganin ba mu da bindigogin tare wurin, to a maido martanin cewa dan Shinkahi ya hito ya ce koran mu ne an kai, tsoro aka ba mu mu gane tare titin. In ba a kashe su ba cikin wata guda ba mu bata su ba. Ni in hane harakar banza, an faɗi gaskiyar labari, ku je ku yi bincike, sai ku ta ya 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 ya. To ba shi ja ku ba, ku faɗi gaskiyar abin da ake ciki. Haza salamu, na gode. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Na maimaita abin da nake so in faɗi bisa ga waɗanda ke cece ku can wancan bidiyon da saki. Haza salamu.